بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahi Allah ya ji faɗin matan nan da ke an shishe ne da kai ya sallallahu alaihi wa sallama a bisa lamarin mijinta wanda ya mata zihari, shine Ausu dan Samitu. Ita kuma ana kiranta Haulatu ya Thalabatu. Ta kai kuka zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama kan cewa ya yi mata zihari. Zihari shine wato mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa. To duk wanda ya yi wannan, hukuncinsa shine rabuwa ce ta har abada. To shine wato ya mata wannan zihari, kuma akwai 'ya'ya tsakaninsu. Ta kai kukan cewa idan ta bar masa 'ya'yan nan za su wulakanta, ba za su iya samun tarbiyyar da ya kamata ba. In kuma ta riƙe su a hannunta za su yunwata, saboda wato ba ta da ƙarfin da za ta yi su yadda ya kamata.
والله يسمع تحاوركما.
Ubangiji yana jin ansheshe ne nan tako.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Ita wannan baiwa Allah Sayyidatuna Hawlatu ya Thalaba, wato ta rayu har lokacin Sayyidina Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Wata rana Sayyidina Umar yana cikin sahabbai, yana amirul mu'minina, ya taho, kunzumin sahabbai suna bansa, suna tafe, suna tafe, suna tafe. Kawai sai aka yi wata mace ta zo ta gilmo tsakiyar hanyar da suke. Sai ta masa magana. Shikenan sai ya ratse, sai ya tafi inda take. Da ya tafi inda take, sai wato aka ga ta ne masa magana kamar ya rasa na mata haka. Ta ne masa magana, ta ne masa magana, kuma abin ya ɗau tsawon lokaci. To bayan sun gama, sai wato aka ce, "Wace ce wannan? Kana tafiya a cikin jama'a ta tsaye da kai, ta cinye maka lokaci haka?" Sai ya ce, "To kun san me ta gaya mun?" Suka ce a shi abin da take gaya mun, tana cewa ta gaya mun, ta ce kai da kai can sunanka Umairu, wato ɗan ƙanƙanin Umar. Daga baya ka zo ka zama Umaru, ka zama babban Umaru. Daga baya ka sake zama amirul muminina. To ka sani fa akwai hisabi.
La ilaha illallah.
Man aqana hisaba khafa liqaba.
La ilaha.
Ta ce ka san akwai hisabi, wannan amana da Allah ɗora maka akwai hisabi, akwai ran da zai maka hisabi. Kuma duk wanda ya sakankance ya yarda da cewa akwai hisabi, to ji tsoron iqabar Ubangiji, ya tsoraci azabar Allah.
Allahu akbar.
Ya ce abin da ta gaya mun kenan. Suka yi shiru, suka ce to amma ta tsaye da kai da yawa. Sai ya ce wannan matar wadda ita ce fa Haulatu ya Salabatu, wadda ta yi magana daga nan ƙasa, daga saman sammai bakwai Allah ya ji maganarta.
La ilaha illallah.
Ya ce wane ne Umaru wanda ba zai saurare ta ba? Saboda haka ya ce wadda Allah ya saurare ta, wane ni in ka saurare ta? Ya ce wallahi da za ta riƙe ni a nan zuwa faɗuwar rana, in ba sallah ba, abin da zai samu inda take.
Allahu akbar.
In zan tsaya zuwa yini guda, sallah ce kawai za ta raba da ita.
Barakallah.
Eh.
Na'am.
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Duk waɗanda suke zihari daga cikinku, suke kwatanta matansu da iyayensu, to fa su sani matan nasu ba iyayensu ba ne.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Ba wasu ne iyayensu ba sai waɗanda suka haife su. Amma idan mutum ya kwana yana kwatanta mahaifiyarsa, matarsa da mahaifiyarsa, to ba ita bace.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Hakika su suna faɗin abin ƙi ne daga magana, kuma suna faɗin ƙarya.
وإن الله لعفو غفور.
Wallahi Allah mai afuwa ne, mai rangwame ne ga bayansa muminai.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Ubangiji ce wanda suke zihari daga matayensu, Mutumin duk da zai kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, to wannan idan yana so kuma ya, wato ta haramta gare shi, idan yana so ya koma zuwa kusantarta, to shine sai ya yanta bawa mai imani da Allah tun kafin ya sake kusanta wannan matar tasa.
ذلكم توعظون به.
Wannan ne abin da ake muku wa'azi da shi.
والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ya tabbata masani da abin da kuke aikatawa.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Wanda bai samu ikon haka ba kuwa, ba shi da ikon da zai yanta, to sai ya azumi na wata 2 majeranta guda biyu kafin su sadu da juna da wannan mata tasa.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Wanda bai sami ikon haka ba kuma, sai ci da miskini 60 daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan garin nasu.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله.
Wannan ya tabbata domin ku ba da gaskiya da Allah da manzansa.
وتلك حدود الله.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne na Ubangiji.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات.
Wallahi waɗanda suke saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama an kaskantar da su irin yadda aka kaskantar da waɗanda suke gabaninsu masu saba wa manzanninsu, kuma lalle mun saukar da hujjoji bayanannu akan gaskiyar manzanni.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata ga kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه.
A ran da Allah yake tashin su baki ɗayansu, Allah ya labarta musu da abin da suke aikatawa. Su sun mance abin, amma Allah ya ƙididdige shi, ya tabbatar da shi.
والله على كل شيء شهيد.
Allah mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Ai ka san Allah ne ke sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Babu wata ganawa da ke kasancewa tsakanin mutum guda uku face sai Allah ya zama shine na hudunsu da iliminsa, ko kuma su biyar face sai Allah ya zama wani shidansu da iliminsa, ko mafi kankanta daga wannan ko mafi yawa daga wannan, face yana nan tare da su da ilimin nan nasa duk inda suka kasance, sannan kuma ya ba su labari da abin da suka aikata ran alkiyama.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Ka duba zuwa waɗanda aka hane su gabaran ganawa, sai kuma ya zama sun koma suna wannan suna ganawa da aka hana su su yi ta munafunci da abin da bai kamata ba da shishigi. To amma kuma sai suka koma suna wannan ganawa tasu.
وإذا
Suna ganawa da sabon Allah da kuma shishigi.
نعم. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
In kuma suka zo maka ya sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga gaishe da kai da abin da Allah bai gaishe ka da shi ba. Me kun ce musu assalamu alaika, sai su dinga ce da shi assamu alaika.
Subhanallah.
Wato suna jawo masa mutuwa. Suna faɗa a cikin kawukansu wacewa me yasa inda akwai da abin yana da wani nauyi, ai da sai Allah ya musu azaba. Me yasa Allah baya musu azaba tare da wannan abin da suke yi?
حسبهم جهنم يصلونها.
Allah ya ce rabu da su, jahannama ce makomarsu da za su ƙone a cikinta.
فبئس المصير.
Tur da makoma jahannama gare su.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan za ku gana da junanku, in za ku gana to kar ku gana da sabon Allah da shishigi da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ku gana da aikin alkhairi da tsoron Allah.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku tsoraci Allah sarkin da ake tashin ku zuwa gare shi.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Wallahi ganawa da sabo ta tabbata daga shedan ne don ya bakanta wa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, amma ba zai cutar da su da komai ba sai idan Allah ya so.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lalle mumine su dogara ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in an ce da ku ku buɗa a wajen zama, wajen zama na aikin alkhairi, ko masallaci, ko wajen karatu, ko wajen sana'a, ko wajen da ake wani taro na neman alkhairi, wani ya zo ya ce a dan buɗa masa, to sai ku buɗa masa. In kuka yi wannan kuma Allah sai ya fassaha muku, ya faɗaɗa muku a cikin aljanna.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Idan an ce da ku ku tashi zuwa sallah, to ku tashi, ko sallah ko aikin alkhairi, ku tashi da sauri. In kuka yi wannan, Allah sai ya ɗaukaka waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin ku a cikin darajoji.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku gabatar da wani abin da yake neman albarka kafin ganawar. Da wannan shine dokar. Duk wanda zai gana da shi, to sai ya ajiye wani abu na hadiya na neman albarka kafin ya gana da shi.
ذلك خير لكم وأطهر.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku, shine mafi tsarkakewa ga zanubanku.
فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
To kuma da ya zama ba kowa ne yake da wadata da zai wannan ba a wannan lokaci, sai zama wannan ɗin ta musu nauyi. To sai Allah ya ce in ba ku samu ikon abin da za ku yi na gabatar da hadiyan nan ba, to Allah mai gafara ne gare ku, ku je ku gane da shi a haka ɗin.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات.
Yanzu kuna jin nauyin ku gabatar da sadakoki kafin ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
To idan ba ku aikata wannan ba, to Allah ya karɓi tuban ku, ya muku afuwa kan haka. To sai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Kai duba zuwa waɗanda suke su waɗannan munafukai, waɗannan da suke Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa, wanda wato su ba sa tare da ku, ba sa tare da muminai. Sannan Yahudawa ne tsantsar munafukai, suna rantsuwar ƙarya in sun zo gare ku, kuma Allah ya san cewa su maƙaryata ne, su ma sun san maƙaryata ne akan wannan abin da suke faɗa.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Ubangiji ya musu tanadin azaba matsananciya gare su.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wallahi su abin da suke aikatawa ya munana.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Sun riƙi rantsa-rantsan nan nasu garkuwa gare su, suka dinga tare mutane gabaran hanyar Ubangiji.
فلهم عذاب مهين.
Azaba mai kunyatarwa ta tabbata a gare su.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba daga azabar Ubangiji.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawoma cikinta.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء.
Ka ambata ran da Allah yake tashin su baki ɗaya, su dinga rantsuwa suna cewa su mumine ne, irin yadda suke muku rantsuwar ƙarya a duniya. Suna zaton cewa su suna kan wani abu da zai amfane su kan wannan rantsuwa ta ƙarya.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Allah ya ce na'am, hakika su su ne ainihin maƙaryata.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله.
Shedan ya rinjaye kan hankalin su, sai ya mantar da su ambatan Ubangiji.
أولئك حزب الشيطان.
Waɗannan su ne rundunar shaidani.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Na'am, lalle rundunar shaidan su ne taɓaɓɓu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Wallahi waɗanda suke saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, waɗannan suna cikin ababen rinjaye.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Dan me? Domin Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz, ya ce wallahi ni da manzannina mu ne za mu yi rinjaye, ko da ƙarfin makami ko da ƙarfin dalili.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah shine mai tsananin ƙarfi, mabuwayi cikin halittarsa.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ba za ka samu mutane da suke ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba, amma a same su kuma suna soyayya da wanda ya kangare wa Allah, ya kangare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da masu kangaren nan sun kasance iyayensu ne, ko kuma 'ya'yansu ne, ko kuma 'yan uwansu ne, ko kuma danginsu ne.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح
Mutanenka ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, ya kuma ƙarfafe su da ran tsarkinsa. Shine wato waɗanda zaƙin imani ya zama ya narka zuciyarsu. To duk wanda ya rabu da su, suka saba da shi akan abin da ya shafi Allah da manzon Allah sallama, to kowaye shi aji suke a layi guda. In ba a nan ne aka samu wannan kuskuren ba, suna iya kau da kai. Amma wanda aka kuskuro da shi a kan Allah da manzon Allah sallama, to aji shi ake layi guda. Shine cikar imani. Haka sahabban suka ɗanɗana, kuma haka suka aikata. Daga cikinsu an samu waɗanda wato sun kashe iyayensu da suka haife su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abu Ubaida, sai na Abubakar, sai da ya zabura ya ce zai fito na fito da ɗan da ya haifa. Manzon Allah ya ce masa a'a, shine ya hana shi.
Allahu akbar.
Haka kuma sai na Abubakar ɗin, kafin musuluntar mahaifinsa sai na Abu Quhafa, an taɓa samun wani tuntuɓe, ya ɗan saki baki akan shugaba alaihi salatu wasalam, ya faɗi wata kalma mara daɗi da sai na Abubakar ya zabga masa mari, sai da ya suma.
La ilaha.
Mahaifinsa kafin ya karɓi musulunci. To haka suke, in an taɓa manzon Allah sallama, kai ka ce baka san sa ba san ka ba.
La shakka.
Duk wata alaƙa kuma sai a dakatar da ita.
Barakallah.
Imani kenan na gaskiya.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ina shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai suke kwarara a ƙarƙashin su, ba za su fita ba har abada.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, irin abin da suka aikata na aikin alkhairi Allah ya karɓa, su ma abin da Allah ya ba su sun yarda da shi.
أولئك حزب الله.
Waɗannan su ne rundunar Ubangiji.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Annabi lalle rundunar Allah su ne marabota, Allah ya sa muna tare da su.